ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها خزائن الأسرار وتغرقنا بها في دوائر الأنوار وتختم لنا بها بما ختمت به لأوليائك الأخيار وتحلينا به بهلية أصفيائك الأبرار وتعيذنا بها من عذاب النار دار البوار. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah mai kowa mai komai wanda ya ba mu a rayuwa da numfashi ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iktida'a bi sayyidil anami sallallahu alaihi wa sallam, littafin Maulanmu Gausul Waqti Shekul Islami Alhaji Ibrahim Niyas, wanda yake zuwa daga wannan babban masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Alhaji na Baba Badamasi, wanda yake nan unguwa mai albarka, Sabon Garin Gadan, Yimin Auzunawa, kan titin Jami'ar Northwest ko Yusuf Maitama Sule University, Ungogo Local Government, Kano, Nigeria. Alhamdulillah. Har wa yau muna cikin babin da yake mana magana akan wato bayanin sallah ko kuma daga hannu a wajaje guda huɗu a cikin sallah. Daga hannu a wajaje guda huɗu a wajen sallah shine yayin kabbara harama da yayin yin ruku'u da kuma yayin ɗagowa daga ruku'u, sannan da kuma yayin ɗagowa daga zama na biyu. Har wa yau muna cikin wannan, inda cikin yarda Allah da horewarsa yau za mu tashi faɗin Imamun Nawawi, inda mun ji bayanai wanda mun ji bayanin Imamun Qurtubi a cikin abin da yake mashhuri a mazhabar Maliku na cewa wajibi ne daga hannaye a wajaje guda uku, kuma shine ƙarshen faɗin Maliku da aikin Maliku, kuma shine abin da ya fi inganta a cikin hadisai wanda da shi Ibn Abdulbarr ya tafi. Hakanan mun ji riwaya da ta zo a cikin al-Ikmal, al-Ikmalul Ikmal, an rawaito cewa yana ɗaga hannu yayin buɗewa da yayin ruku'i da yayin ɗagowa daga ruku'i. Wannan shine ruwaya wanda take mashhuriya. Sannan ya zo a cikin Tawdih wanda aka jihar da ɗaga hannayen a cikin gurabu da bigirai waɗanda suke guda huɗu. So haka nan an rawaita daga Ibn Abdul Hakami da riwaya daga Ibn Wahabin cewa abin da yake mashhuri shine mutum ya ɗaga hannayen nan nasa a wa'annan bigiran Guda huɗu. Wayannan shine ruwaya mashhuriya wanda aka samu daga wayannan malamai bijimai masu albarka. Inda yau za mu tashi wa qala an-Nawawi, babban bujimin malamin nan al-Imam an-Nawawi ya ce: ijtama'atul ummati ala istihbab raf'il yadayn inda takbiratul ihram, cewa al'umma baki ɗaya sun haɗu akan soyuwar da halastuwar ɗaga hannu inda takbiratul ihrami, yayin kabbar harama. واختلفوا fi ma siwaha, kuma sun saba a cikin wacce ba ita ba. Sun saba a cikin wacce ba ita ba. Wacce ce wacce ba ita ba? Shine kabbara yayin me? Yayin yin ruku'i, da kabbara yayin ɗagowa daga ruku'i, da kabbara yayin ɗagowa daga zaman tahiya na farko. To lallai a nan malamai sun saba, amma a wajen kabbara yayin kabbara harama ba a samu saɓani ba gabaki ɗaya. Malamai duka sun haɗa kan wannan. Faƙalar Shafi'i, sai Imamu Shafi'i ya ce, sai Imamu Shafi'i ya ce, wa Ahmadu, da Imamu Ahmadu, wa jamhurul ulama, da mafi yawa daga cikin malamai ko jamhurin malamai, mina sahabati, na daga cikin sahabban manzan Allah sallam, wa man ba'dahum, da waɗanda suka zo bayan su, suka biyu bayan su, yustahabbu raf'ul yadayn aidan inda ruku'i wa raf'u minhu. Suka ce an so mutum ya ɗaga hannu bayan kabbara harama, an so mutum ya ɗaga hannu kuma dai inda ruku'i, yayin yin ruku'i, wa raf'u minhu, da kuma yayin ɗagowa daga ruku'i. Wa huwa marwiyin an Maliki, wannan kuma shine abin da aka rawaita daga Imam Malik bin Anas. Wali Shafi'i, amma a ruwayar Imam Shafi'i, qaulun yustahabbu raf'uhuma fi mawdu'u rabi. A Imam, abin da aka samu daga Imam Shafi'i ya ce an so mutum ya daga hannayen nan nasa guda biyu fi mawdu'ir rabi, a cikin bigire na huɗu, shine yayin dagowa daga zaman tahiya na farko kenan. Wa huwa idza qama min at-tashahhud al-awwali, shine idan mutum ya tashi daga tahiyya ta farko. Wa hadha al-qawl huwa as-sawab, wannan zancen to shine zance wanda yake katartacce, lima mara marfu'an an Ibn Umar, na daga abinda wato ya gudana a baya marfu'an, kuma abin ɗaukakawa, an Ibn Umar, daga Sayyidina Umar, Allah, daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan faɗin Imamu Shafi'i ke. Intaha. To a nan magana sai ƙare kalamun Bughyatul Maqasid, a cikin wannan littafin nasa Bughyatul Maqasid, a nan zancen ya ƙare. Qala Tirmizi, Imamu Tirmizi ya ce, Abu Isa Tirmizi ya ce, wa fil babi, a cikin wannan babi, an Umara wa Aliyin wa Wa'il bin Hujr wa Malik bin al-Huwairis wa Anas wa Abi Huraira wa Abi Humayd wa Abi Sa'id wa Salim bin Sa'd wa Muhammad bin Maslamata wa Abi Qatadata wa Abi Musa al-Ash'ari wa Jabir wa Umair wal Lays radiyallahu anhu. Cewa Imam Abu Isa Tirmizi yake cewa a cikin wannan babu an rawaita, an samu an Umara, daga Sayyidina Umar, Wa Ali, da Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, wa Wa'il bin Hujr, da Wa'il bin Hujr, wa Malik bin al-Huwairis, da Malik bin al-Huwairis, wa Anas bin Malik, da Sayyidina Anas bin Malik, wa Abi Hurairata, da Sayyidina Abi Hurairah, wa Abi Humayd, da Abi Humayd, wa Abi Sa'id, da Abi Sa'id, wa Sahal, da Sahal ibn Sa'd, wa Muhammad bin Maslamata, da Muhammad dan Maslama, wa Abi Qatada, da Abi Qatada, wa Abi Musa al-Ash'ari, da Abi Musa al-Ash'ari, wa Jabir, da Jabir, wa Umair al-Laysi, da Sayyidina Umair al-Laysi radiyallahu anhum gabaki ɗayansu. An samu hadisi tabbatacce cewa aiki ya zartu suna ɗaga hannayensu a wajajen nan guda huɗu. Ƙala, sai Imamu Tirmidhi ya ce, wa huwa hadisun hasanun sahihun. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce kuma hadisi ne mai kyau, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Wa bi haza yaqulu ba'du ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne sashin ma'abota ilimi daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke faɗi kuma suke aiki akai. Faminhum Ibn Umar, daga cikinsu akwai Abdullahi dan Umar, wa Jabiru bin Abdullahi, da Jabiru bin Abdullahi, wa Abu Hurairah, da Abu Hurairah, wa Anas bin Malik, da Anas bin Malik, wa Ibn Abbas, da Abdullahi dan Abbas, wa Abdullahi bin Zubair, da waninsu. Wa min at-tabi'in, daga cikin tabi'ai kuma waɗanda suka yi riko da wannan zancen na cewa zaka ɗaga hannayenka a wajeje guda huɗu. Daga tabi'ai kuma Al-Hasan al-Basri, akwai Imamu Hasan al-Basri, wa Ata'un, da Ata'u, wa Dawusin, da Dawusu, wa Mujahidun, da Mujahidu, wa Nafi'u, da Nafi'u almajirin Ibnu Umar, wa Salim bin Abdullahi, da Salim bin Abdullahi shi ma almajirin Ibnu Umar, wa Sa'id bin Jubair, da babban malami Sa'id bin Jubair, wa gairihim, da waninsu. Duka sun tafi akan cewa yana daga cikin abin da aka fi so ko cikin wajibi cewa mutum ya ɗaga hannayensa a wayannan bigiroga guda nawa? A wayannan bigiroga guda huɗu. To duk wayannan daga cikin sahabbai da tabi'ai kenan. Wa bihi yaqul Abdullahi bin Mubarak, ya ce kuma Abdullahi ibn Mubarak da wannan yake fatawa, da wannan zancen yake fatawa. Wa Shafi'i, haka nan Imamu Shafi'i shi ma da wannan yake fatawa. Wa Ahmadu, haka nan Imamu Ahmadu bin Hanbal da wannan yake fatawa. Wa Ishaqa, haka nan Ishaqa bin Rahawayhi shi ma da wannan yake fatawa. Wa qala Ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn al-Mubarak ya ce qasabata hadisu man yarfa yadayhi, haƙiƙa hadisi ya tabbata na wanda yake ɗaga hannayensa. Wa zakara hadisu Zuhri an Salimu an abi, sai ya ambaci hadisin Imamu Zuhri daga Imamu Salimu daga mahaifinsa. Walam yasbut hadisi Ibn Mas'ud an Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai tabbatar da hadisin Abdullahi dan Mas'ud ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lam yarfa illa fi awwal marratin, bai daga hannunsa ba sai a waje guda ɗaya, waje su ɗaya. Wa qad taqaddama qawl al-Hafiz Ibn Hajar, haqiqa faɗin al-Hafiz Ibn Hajar ya gabata. Wa nasaba ba'd al-mutaakhirin maghariba fa'ilahu ila al-bid'ati, da yanayin sashin wato malamai na ƙarshe waɗanda suka zo daga gabaci suke danganta ga duk mutumin da ya ɗaga hannayensa a cikin sallah a guraren nan guda huɗu, suke danganta shi zuwa bid'a. Wa bihi qala ba'd muhaqqiqihim, da shi ne sashin muhaqqiqansu suka ambata, dar'an li hadhihi al-mafsadati, alhalin suna masu sani da wannan barna. Lakinna, sai dai cewa qala al-Bukhari fi juz'i raf'il yadaini, cewa Imam al-Bukhari ya ambata a cikin sashin littafin nan nasa da yayi mai suna Raf'ul Yadaini, wanda mun faɗa sun mayar wa da wannan littafin suna, sun mayar da shi Qurratul Ainaini. Man za'ama annahu bid'atu, cewa duk wanda ya raya cewa in mutum ya riƙe hannunsa yayi qabdu a sallah ko kuma ya ɗaga hannunsa a gurare guda huɗu, duk wanda ya raya wannan cewa wai yayi bid'a, to faqad da'ana bi sahabati, Ba abin da yake so yayi sai dai ya suka a cikin sahabbai, kai bari ma kawai yayi suka a cikin sahabbai wa tabi'ina da tabi'ai, li'annahu lam yathbut an wahidin minhum tarku, domin cewa yadda lamarin yake ba a samu ɗaya daga cikin wato sahabbai na manzo Allah sallam daga tabi'an manzo Allah sallam daga tabi'ai an ce yau gashi sun ba daga hannu a cikin kabbara harama ko tafiya ruku'u ko dagowa daga ruku'u ko dagowa daga tahiyya ta farko. Ba a samu wani daga ciki da aka yi waya ya go wannan ba. Wala asani da asahhu min asani da rabi, kuma ba a samu wani dangane ba, wani sanadi wanda ya kai dangana da sanadin da aka samu na ɗaga hannayen. A samu wani ingantaccen dangane da ya fi danganen da aka samu da isnadin da aka samu na hadisan da suka zo akan rafu, ba a samu ba. Qala Ibnu Daqiq al-Eid, Malam Ibnu Daqiq al-Eid ya ce wali ma zahara li ba'd al-fudala al-mutaakhirin min al-malikiyya, na daga abin da wato ya bayyana daga sashin majinkirta na daga malikiya, malaman malikiya kenan, quwwatin dalilin rafi fil amakin salasa, ƙarfi na wato dalili da hujja na ɗaga hannaye a bigirorin nan guda uku, fi amakin salasa, ala hadisi Ibn Umar, a bisa hadisin Abdullahi dan Umar, ya tazara an tarkihi fi biladihi, wanda ya yi hanzari a cikin barin wannan fi biladihi, a cikin garinsa. Faƙala, sai ya ce wa qasabat an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu rafa'a yadayhi fi ruku'i wa raf'u minhu subutan la maradda lahu wa la wajha lil uduli anhu illa fi biladina. Yace wa qasabata an nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ya tabbata da kamar za Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, annahu rafa'a yadayhi fi ruku'i wa raf'u minhu, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa fi ruku'i, yayin da zai tafi ruku'i, wa raf'u minhu, da yayin da zai dago daga ruku'i, duka an samu manzon Allah ya daga hannunsa. Subutan, kuma sun tabbatar subutan lamarar da lahu, irin tabbatarwar da babu wani abu da zai iya juyar da wannan tabbatarwa. Fala wajha lil udul an, kuma babu wata fuska da za mutum zai zo ya bayar da ita domin a karkace daga cewa wannan abin ya tabbata, babu wannan hujjar. Illa fi baladina hazi, ya ce sai dai a wannan garin namu wannan, a shi kaɗai ne za a bar wannan zancen, a shi kaɗai ne za a juya baya daga wannan zancen, a shi kaɗai ne za a ƙirƙiro su maganganu waɗanda za su sa a kauce daga me, daga wannan ingantacciyar gaskiya da waɗannan ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Sai ya ce fa innahu yustahabbu lil alim tarkuhu. Suka kawo wata ka'ida, wai ya halasta, an so lil alimi tarkuhu, malami ya bar wannan sunna ta manzon Allah. An so, wa yustahabbu lil alimi tarkuhu, an so ga malami ya bar wannan sunna ta manzon Allah a wannan garin nasu.
Ya sani ya taki.
Eh, ya sani ya taki. Sai ya ce li'annahu in fa'alahu nasaba ila bid'ati, domin yadda lamarin yake, shi wannan malami in fa'alahu, in ya aikata wannan sunnar, nasaba ila bid'ati, za a dangana shi zuwa bid'a, wa ta'azza fi irdihi, kuma abin zai jawo ma a cutar da shi a bisa mutuncinsa. Wa rubbama ta'addal aza bihi ila badanihi, bari dai in ya aikata wannan sunnar za ta iya bayuwa a cutar da shi har zuwa jikinsa ma. Sai suka kawo wata ƙa'ida wanda ba karɓaɓɓiya ba ce, sai suka ce fawiqayatul irdi wal badani bi tarki sunnati wajibun fid dini.
Fa wiqayatul irdi, wai suka ce kiyaye mutunci, wal badani, da kiyaye jiki, bi tarki sunnati, da barin sunna. In ka kiyaye jikinka, ka kiyaye mutuncinka, wanda abin da zai sa ka kiyaye sunna, ka kiyaye mutuncinka, abin da zai sa ka kiyaye mutuncin naka, ka kiyaye jikin naka, barin sunna annabi ce za ta sa ka kiyaye wayannan abubuwan guda biyu. Sai suka ce wajibin fiddini, wai wannan wajibi ne a addini. In ka bar sunnan manzon Allah,
Allah alaihi wasallam.
Ka gane? Wannan shine zai zama salamarka da zaman lafiyarka a cikin me? Lafiyarka da kuma mutuncinka. To sai suka ce to wajibi ne mutum ya zo da wannan a cikin addini. Kaga sun kawo hujjar da mutum zai ban me? Zai ba wa'annan sunnar ta daga hannayen nan a bigire guda uku.
Guda.
Saboda su a garuruwansu wannan bai kasance shine abin da suka saba a kai ba. To sai inta a nan magana su ta take. Sai Shehu ya ce waƙa anna qa'ilu hazal qawli ma balagahu annahu sallallahu alaihi wasallam ma fi ihya'i sunnati. Kai ka ce mai faɗin wannan magana, fa wiqayatul irdi wal badani bi tarki sunnati wajibin fi dini, kai ka ce mai faɗin wannan magana ma balagahu anhu sallallahu alaihi wasallam qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, zancen annabi sallallahu bai isa gare shi ba, ma fi ihya'i sunnati, abin da yake cikin raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yanzu idan na bar sunnan manzon Allah saboda in na aikata ta za a ci min mutunci, ko in na aikata ta za a yi min rotsi a fasa min kai ko a jefe ni, in na bar wannan aikata wannan sunna saboda mutunci na da ni Da lafiya ta ko?
Da lafiya.
To shin na raya sunna ko na kashe ni? A ba raya sunna.
Ka kashe.
Na kashe sunna.
Ya kashe.
Ba aikata ta ba.
Ba aikata ta ba, ya kashe.
Na bar sunna annabi Saboda wai ina kiyaye mai mutunci na da lafiyata, saboda al'ummar da nake tare da su wannan bai kasance abin da suka saba a kai ba.
saboda lafiya ta. Lafiya.
To don haka na kashe sunna.
Ka kashe.
To sai Shehu radiyallahu ta'ala ne yake cewa to kai ka ce waɗannan mutanen ba su samu zancen na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba da yayi magana a cikin masu raya sunnarsa sallallahu alaihi wasallam min al ahadith al mutakasirat, na daga hadisan nan waɗanda suke masu yawa. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, a jinan ya ce faqad qala sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce man ahya sunnatun min sunnati faqad qad umiyat ba'di kana lahu min al-ajri mithla man amila biha min ghayri an yanqusa zalika min ujurihim shay wa man ibtada bid'atin dalalatin la turdi Allah wa rasulahu kana alayhi mithla asami man amila biha wa la yanqusu min awzarin nas shay. Manzon Allah ya ce man ahya sunnatun min sunnati qad umiyat ba'di. Manzon Allah ya ce duk wanda ya raya wata sunna daga sunnata, qad umiyat ba'di, wanda wannan sunnar ta mutu bayana. An fahimta? Qad umiyat ba'di, wanda ya raya wannan sunnar tawa, wanda wannan sunnar qad umiyat ba'di ta mutu bayana, kana lahu min al-ajri mislu ma amila biha. Sai manzon Allah ya ce wannan wanda ya raya wannan sunnar ya kasance yana da lada gwaggwaba a wajen Allah kwatankwacin wanda ya yi aiki da wannan sunna, min gaira an yankusa zalika min ujurihim shay, kuma ba tare da an rage daga ladan waɗanda suka yi aikin da wannan sunan ba, an rage komai, haka za a ba mutum. Sai ya ce wa man ibtada bid'atan dalalatin la turdillaha wa rasulahu, hakanan duk wanda ya kirkiri wata bid'a dalalatin tabata la turdillaha wa rasulahu, wanda wannan bid'a ba za ta yarda da Allah da manzan Allah ba, Allah baya santa, annabi baya santa, Kana alaihi misla asami man amila biha, shi ma yana abin da yake kansa yana da zunubi kwatankwacin zunubin duk wanda ya aiki da wannan bid'a mara kyau ta zunubin, yana da zunubi gwargwadon aikin duk wanda ya wannan.
Bid'a. Da yawansu.
Ko yanzu ba shaɗan da ya ƙirƙiri zunubi misali, to duk wanda suka yi zunubi shaɗan yana lada. Waye ya fara kisan kai? To duk wanda ya kisan kai yana da zunubi, a shaɗan yana da zunubi. Nan ma wanda ya fara kisan kai, duk wanda ya kisan kai, wannan Habila ko Kabila ne, yana da zunubi. An fahimta?
Shi ya fara.
Yawwa, to haka zunubi yake.
Ya zunubi.
Yanzu misali shan wiwi ko shan balalin da kodin ko shan giya ko makamancin haka, to ainihin wanda ya fara ƙirƙira wannan zunubi, to duk wanda ya aikata bayansa to yana da wannan zunubi. To haka in aikin alheri ne. Yanzu ba nan masallaci ba ne? Waye gina? Alhaji na Baba. To duk wanda zai zo ya sallah a cikin masallacin nan yana da lada.
Yana da
Saboda me?
Shi ya
Saboda shi ne tushen abu. Hakanan duk wanda zai zo ya zauna ya huta a cikin masallacin bai yi komai ba, Alhaji na Baba yana da lada. Saboda me? Shi ya gina. Hakanan yanzu karatun nan da muke yi, duk inda sautin karatun yake, sawa'an mutum ya ji ya amfana, waɗanda suke makaranta sun ji sun amfana, Alhaji na Baba yana da lada. Saboda ne karantarwa ake ta addinin musulunci. Amma kaga baya nan ai, ya tafi tuntuni. Amma ana kamar yadda kuma yanzu karatun ba'i da muke, tun daga zaman mu na farko duk sakan duk minti lada ake ba mu. Tun da dukkanin kowa, tun daga zaman ka na farko baka buɗe littafi baka komai ba, amma zaman ka a majalisin ilimin lada ake rubuta maka, kuma mala'iku suna neman maka gafara. Kuma yanzu inda mutum zai mutu a nan ko kuma a hanyar komawarsa gida, yana mutuwa direct Allah zai ɗauke shi, zai ce ku wucar da shi hanyar aljanna, saboda ya mutu a hanyar neman ilimi, ya mutu a hanyar makaranta. Don haka hanyar makaranta ɗariƙa ce min ɗariƙe janna, tafarki ne, hanya ce hanyar aljanna. Kana mutuwa to aljanna za a tafi da kai. To tun daga zaman mu farko har zuwa ƙarshen mu, duk sakan duk minti sai an rubuta maka lada, sai an goge maka zunubi, kuma sai an ɗaga darajarka. To wannan ya keɓanta da suwa mu da muka zauna ko? To Alhaji na Babu da Masi shi ma wannan ladan duk da aka ba mu tun daga farkon zaman, shi ma sai an ba shi ba tare da an tauye ladan mu ba mu da muke zaune a wajen.
Allahu akbar.
Sai me shi ne dalili shi yasa ake so a yi ta aikin alkhairi. To haka nan wanda ya ƙirƙiri wani abu mummuna a addini, wanda wannan abun Allah bai yarda da shi ba, annabi bai yarda da wannan abun ba, to shi ma haka za a yi ta rubuta zunubi. Duk wanda ya zo ya koyi da shi a wannan zunubin, an fahimta? To shi ma yana can kabarinsa sai ya ta jin alat na munanan ayyuka, sai ya ta jin alat na azaba da wutar jahannama tana ta balbal. Saboda me? A duniya ya ƙirƙiri wani aiki mummuna wanda ya koya wa wasu mutanen, mutanen sun ɗoka. Allah ya kiyaye.
Amin.
Wala yanqusu min awzarin nasu shay, kuma ba za a tauye daga zunubin mutane ba da ɗaya ga wannan mutumin da ya ƙirƙiri wannan bid'a mummuna. To nan mahallin shahid shine faɗin manzon Allah, man ahya sunnatun min sunnati qad umiyat ba'di, wanda ya raya wata sunna daga sunnonina da ta mutu bayana, to Allah zai bashi lada. Kuma duk wanda ya aikata wannan sunnar za a bashi ladan wannan mutumi, kuma ba tare da an tauye wannan mutumin ladansa da ya aikata wannan sunnar ba. To yanzu ita wannan sunna ta daga hannu a sallah, gashi ne tun daga farkon karatu muka ji ce muke ta jin annabi yayi, annabi yayi, sahabbai sun yi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'ai sun yi, malaman mazhaba baki ɗaya duka haka suka tafi. To sai aka zo wani zamani bayan shuɗewar wannan zamanin sai aka daina yi. Sai yau kuma sai aka tashi wani babban bijimi Wanda sai ya tattaro dukkanin wayancan hadisan ya gani fa zamanin annabi ga abin da annabi yake, zamanin sahabban annabi ga abin da sahabbai suke, zamanin tabi'ai ga abin da tabi'ai suke, zamanin malaman mazhaba Imam Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa ga yadda suke. Amma kuma yanzu kuma an daina. Bari ma wanda ya yi wannan abin da annabi yake, sahabbai suke, tabi'ai suke, sai ake danganta shi zuwa me? Zuwa bid'a. To yanzu kai da ka gano wannan ga ainihin yadda annabi yake da sahabbai suke, shin za ka koma ne kai irin na annabi alhalin ka san ga yadda annabi yake, ko kai ma za ka saki na annabi kuma ka san ga yadda annabi yake kai yadda mutanenka suke yi? Yanzu wanne mutum zai koma na annabi? To wannan sunna kuma da aka bari din, ita ta annabin da aka bari, shin ta mutu ko bata mutu ba? Ta mutu, saboda ba yi ake ba. In kuma mutum ba yi, sai aka uwa ya zo da sabon wani abu. To don haka ta mutu ko? To yanzu aiki ne ja. To shine makasudin yin wannan littafin. Man ahya sunnatun min sunnati, duk wanda ya raya sunna daga sunna ta ji annabi, kad umiyat, bayan wannan sunna ta mutu, to kana lahu min al-ajri misla ma amila biha, yana da lada ya kasance a gare shi, kuma duk wanda ya aikata wannan sunna Allah zai bashi lada, in ji annabi Muhammad Rasulullahi. To dan haka wani sunnoni ne suka mutu suka radaddage ba a amfani da su? Shine daga hannu a bigirai guda huɗu: kabbara harama, kabbara yayin ruku'u, kabbara yayin dagowa daga ruku'u, kabbara yayin dagowa daga me zaman tahiya Wannan sunna ta annabi, haka annabi ya rayu, haka sahabbai ya suka rayu, amma sai zamanto zamani ya zo kwata-kwata wannan sunna ta mutu, an daina aikata ta.
na farko.
Bari ma duk wanda aka ga ya zo ya daga hannu Allahu akbar. Za mu ji a gaba kissar ɗanɗoshi, wani babban faƙihi ne. Shi da ya zo ya shiga masallacin wasu mutane, sun gan shi malami, sai suka ce ya shi sallah, ya za su sallah. Yana zuwa ya ɗaga hannunsa Allahu akbar, sai shugaban al'umma wannan wajen sai suka ga, ah, ka zo masallacin mu kai mana ka ɗaga mana hannu a sallah. Ya zo da wani abun da ba shi suka wannan ba. Da zai tafi ruku'i sai suka ga shi nan ma ya ƙara Allahu akbar. A'a. Da zai ɗago daga ruku'i sai suka ga ya ƙara Allahu akbar, sai suka ce a'a. Kuma a sallah sai suka ga ya riƙe hannu haka, sai suka ce a'a. Sai shi wannan shugaban wannan mutanen da suke zauna a wannan wadi sai ya musu umarni ya ce gashi can ku je ku kashe mana shi, in kuma kun kashe shi ku jefa shi a cikin wannan kogon, wannan ruwan, kada kowa ya san an yi haka, saboda ya zo da wani abu sabo wanda ba a kansa muke ba. To da akwai wani malami a kusa sai ya ce faɗara kalbahu, sai zuciyarsa ta tashi, hankalinsa ya tashi. Yaya malamin da ya san Allah, malamin da ya san annabi, wanda babu malami a zamani yau irinsa, wannan kuma abin da ya sunna annabi ce, dan me za ku ce a kashe shi? Sai ya ce ya zo wanda abin da ba mu saba da shi ba. Ya ce mai sunna annabi ce ba, ya ce mu ba mu saba da ita ba. A nan fa ya tausase su, ya tausase shi, ya tausase waɗannan mutanen, ya ce dan Allah ku yi haƙuri. To aka fasa kisa, aka fasa jifa. Bayan ya idar da sallah, sai shi wannan malami sai je samu Imamu Ɗanɗoshi, ya ce kaji kaji abin da mutane suke faɗa maka, suka nufi. Sai ce to ai ni ma dalla da wannan lamarin, ai abin da nake nema yau a ce na mutu an kashe ni saboda na aikata sunna annabi. To ai da akwai mutuwar da ta kai wannan daɗi a ce an kashe ka a aikin sunna annabi Muhammadu Rasulullah, akwai abin da ya kai wannan daɗi? Babu. To wannan shine. To a wannan zamanin aka to shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya ga wannan fadajjar da duniya ta shiga, ya zo mutane duk sun ba su tafarkin annabi. Na gaya mana a nan cewa wata rana daga cikin irin abin da Shehu wani yake zarginsa da shi, yake cewa ya same shi, kai Shehu Ibrahim, babanka mun ga san in zai sallah sakin hannu yake, kai kuma dan me kake naɗa hannu haka? Shehu ya ce ba Allah ba babana ya aiko mu ba, Allah annabi Muhammad ya aiko mu.
Dan haka annabi ne abun bi, ba babana ba. To kuma ga hadisai na tattara sama da hadisai 500 annabi haka yake. To dan Allah yanzu zan bar wannan na kama? Ai a nan Kano yayi wannan tahaddin a gidan Ubarin ya ce duk wanda yake jayayya da riƙe hannu a sallah kabarin nan, ni ina da hadisai sama da 500 akan hujja na wannan. Ina so a kawo mun duk malamin da ya san ya isa ya kawo mun hadisi da ifi rarraunan hadisi wanda annabi aka rawaita yayin sallah a haka ta farilla. Rarraunan hadisi har yau ba kawo ba. To kuma a lokacin duniya gabaki ɗaya sun bayyin haka, a haka ake sallah. To yanzu ya abin yake? Za ka ga yanzu duk waɗanda suke karatu suka san addini za ka ga haka ake. Kuma hakan nan yanzu a sahu ma in an gaba ka ɗan riƙe ɗin ba, sai ka ga mutum kamar sallar tasa ma ya take haka.
Tana
Yanzu ma'ana ne sunnar ta bi ko ina, kowa ya karɓa kuma kowa ya yarda kuma kowa ya bi.
Gaskiya.
Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba mu ikon bin annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Sai ya ce to kamar ba su ji wannan hadisin ba. Wa kana Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz ya kasance ya kuli yana cewa ya laitani amiltu fikum bi kitabillahi wa sunnati rasulihi. Yake cewa ya laitani, ya kai cuna, amiltu fikum bi kitabillahi, a ce a abin da na ƙara a rayuwata ta mulki ta mulkarku na yi muku aiki da littafin Allah, wa sunnati rasulihi, kuma na yi muku aiki da littafin manzan Allah, wa amiltu biha, kuma na yi muku aiki da su ɗin. Ya ce kullama amiltu fikum bi sunnati, ya ce wallahi duk lokacin da ne muku aiki da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qa'a minni udu hatta yakuna akhiru shay'in minni khuruj nafsi. Yace wallahi da na aikata muku sunna ya fi soyuwa gare ni ne tai muku aiki da sunnan manzan Allah da littafin Allah, ko da wannan dalilin to ya fi min. Umar bin Abdul Aziz, shi kuma Umar bin Abdul Aziz shine ake cewa khamisul khulafa. Ya zo bayan shekara wajen 100 ma da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo lokacin da zalunci ya dabaibaye daular musulunci baki ɗaya, amma da zuwansa ya shimfiɗa adalci. Ya zo lokacin da duk mai huɗuba baya huɗuba sai ya zagi Sayyidina Ali, ya zagi iyalan gidan manzon Allah. Daular Umayya kenan. To haka ya zo ya saita duniya, ya shimfiɗa adalci. Saboda adalcinsa sai ake ce mai khamisul khulafa'i, shine na yankan gaba da bayan ɗaya tana fita ana yankan gaba ta. To ya fi mun daɗi ne ta muku aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya zamanto a ce wannan aiki da sunna shine zai zamanto ƙarshen abin da zai fitar na daga numfashina. To ina kuma wannan masu faɗin waccan dalilin cewa fawqi qayatul ird wal badani bi tarki sunnati wajibun fid dini. Yace mutum ya kiyaye mutuncinsa da jikinsa domin barin sunnan manzon Allah wajibi ne a addini. To ya za a yi da wannan zancen kuma? Annabi ya ce duk wanda ya raya wata sunna daga sunnarsa yana da lada, kuma kamar ya raya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ga kamisul khulafa'i ya ce kai shi ya bar sunnan manzon Allah ya ƙi aiki da ita, ya bar sunnan manzon Allah ya fi mai azaba da raɗaɗi, bari ma ya aikata sunnan manzon Allah a ce dalilin aikata sunnan manzon Allah ana yanke gabasa bayan gaba, amma dalilin yanke gaba sunnan manzon Allah yake aikatawa, ya ce ya fi mai daɗi ya kasance wannan shine ƙarshen fitaransa. To ina kake da wani mutunci da in ka aikata sunnan manzon Allah zai zube kuma? Babu. Allah ya ba mu dacewa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin sai mu kwana ne. A ga lokacin yayi. Allah ya saka wa annabi da alkhairi. Allah ya saka wa shi da alkhairi. Magabatan mu duka Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba mu ikon ganin gaskiya da binta.
Ikon jin gaskiya da binta da yarda da ita, ya ba mu ganin ƙarya da guje mata. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A karatunmu na sati da ya wuce, akwai da kai bayani abu shi ne da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana a yayin sallah.
Na'am. Na'am.
Na ce a karatu na sati da ya wuce, akwai inda kai bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wasu abu shida yayin gabatar da sallah.
Na'am, na'am.
Na ɗaya na daga cikin kamar mutum ya tafi sujada ya fara dirar da
Durar da gwiwa, lallai.
Na biyu yana daga cikin wajen sujada mutum ke kwantar da
Yake kwantar da hannunsa.
Na uku yana daga cikin
Wannan al'iƙa.
Yau a dirar kawo ba Wajen zama.
Eh, haka.
Yau to sauran mai da ɗan abun nan kawai.
To, na farko shine kamar baitin da wannan ya bayani a kansa a wannan littafin ne ko?
A shi ne ba.
Yawwa, shine idza nahnu qumna lis-salati fa innana nuhina anil ityani fiha bi sittati. Na farko, buruku ba'iri, duk kusa raƙumi, shi ne wannan mutum ya fara sa waltifatin kasa alabi, da waige kamar damu a sallah, waige kamar damu, hakan nan. Wannan to abu na biyu kenan. Wa naqar gurabi fi sujudil faridati, da kuma caccaken kurciya, caccake haka mutum Allahu akbar, in zai ruku'i kawai Allahu akbar, Allahu akbar, Allah Allah, shine na ba'iri. To na Allah ya a Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, gaɓoɓi duka sai sun zauna. Amma ba yadda gaba ba ta zauna ba, ta koma cikin ɗan uwarta ba, a ce ka tafi.
Je ka dawo.
Eh, to shine na uku. Na huɗu shine iqa'u kalbi, irin yadda kare yake zama, shine mutum ya dosa haka kafafuwansa haka ne, haka haka.
Na eh.
Abinda ake so, wannan kafar zaka shimfiɗa.
A zauna a kanta.
Eh, ka zauna a kanta. Yawwa, ita kuma wannan ka nasaba ta. Yawwa, haka. To an hana iqa'u din. To na biyar shine baste zara, shimfiɗa yatsu haka, shi kuma an hana, shine na biyar. Na bakwai kuma wato na gurabin fi sujudil faridati a aznabi khayli inda fi'il tahiyyati, shine idan mutum ya tayya. Suka ce aznabi khayli, yadda jelar doki take kadawa haka. Suka ce to anan a magana biyu ne, da kun da ga an yi sallama sai ka ji Allahu akbar, Allah, assalamu alaikum, ko kuma assalamu alaikum, assalamu alaikum. Duka muhalli biyun duka wannan ba a so. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, sauri. Ka san jelar doki haka take kadawa ya ne sauri. To wannan kadawa ta nan ta nan. To yanayin inda fi'il tahiyyati, yayin da kake tahiyya, to ba a so in ka assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai wani kake wa sallama na kusa da kai gefen kuke ko assalamu alaikum wa rahmatullah kake wa sallama. To ba faka faka ba shine. Wayannan su ne abubuwa guda Guda shida.
shida.
Na farko shine durƙusar raƙumi, durƙusa gwiwa. Na biyu, juyawa a cikin sallah kamar yadda dila take juyawa. Na uku, na ƙargurabe, caccake irin na wato tsuntsu ko kuma gafaka, shine yayin ruku'u da sujjada da wane ne. Duk inda dai za ka yi sauri haka ake nufi, ba a san wannan saurin. Na uku shine iqa'u, duk sa kafafuwa. Na biyar shine shimfiɗa hannu. Na shida shine yayin tahiya kada kai wannan saurin kamar yadda jelar doki take kaɗawa. Wayannan su ne.
Amin da annabi. Allah ya ba mu ganewa. Albarka annabi. Allah ya ƙara muku lafiya duka baki ɗaya. Ya ja mana da kwanan ku, ya muku liɗifi mai albarka.